Ana ci gaba da tattauna waɗannan abubuwan saboda ba abu ba ne mai daɗi, abin da ya faru ya riga ya faru. To amma ba duk lokacin da zan ga mace mai shekaru, musamman macen da take ikirarin cewa ita uwa ce ta haifa, tana irin waɗannan maganganun, wala ba iya case ɗin yarinyar hankali na ke tsayawa ba. Nakan kalli wasu abubuwa da suke faruwa a society, sai na alakanta shi da waɗannan abubuwan da suke faruwa, sai na ga ansar tana fitowa. Da yawa zaka ji ana magana akan yarinya ta iskance a gidansu, daga gida take fita ta je ta abubuwan da bai kamata ba, irin ai ta questioning ina iyayenta, me suke yi akan wannan, ai ta kokawa ana mamakin irin yara daga gida kaga sun lalace, ba wai kama ɗaki suka fita waje ba. To sai gashi yanzu sakamakon waɗannan abubuwan da suka faru da yarinyar nan, wasu irin iyaye suna fitowa, irin waɗannan iyayen suna yin maganganu waɗanda kai in kana da hankali da ji ka san cewa irin waɗannan iyayen su ne suke ɗaurewa yara gindi suke abubuwan da bai kamata ba. Hajiya, tare da dukkan girmamawa, irin wannan tunanin da kuke yi, wala ba abin da kuke illa ƙara hura wannan wutar. Ƴaƴanku da kuke cewa kun haifa ƴaƴa, in dai irin waɗannan maganganun da kuke yi da suke nuna goyon baya ga wannan yarinyar, kuke nuna cewa ba ta yi laifin komai ba fa ita, in dai irin wannan tunanin da shi kuke tarbiyyantar da ƴaƴanku, to wallahi dole yara su lalace, dole yara su lalace. Saboda ba wai ƴaƴa mata ba, mu kanmu maza, namiji ne da ake ganin hankalinsa ba ɗaya ba ne da na mace da komai nashi. To ko namiji ka ɗaure wa gindi yaronka a gida yana zuwa yana yin abubuwan da bai kamata ba, kana ɗaure masa gindin cewa ba laifinsa ba ne, wallahi tallahi daga nan ka lalata shi. Irin iyayenmu ba na zamani ba kenan da muka taso muna ganin irin yadda suke treating ƴaƴansu mata, ƙannenmu da yayyenmu da sauransu. Akwai iyaye matan da sukan yi wa ƴaƴan wata ƙarya ma don su saka musu tsoro a zuciyarsu. Wallahi akwai waɗanda suke ce musu suna da madubi a cikin irin ɗaki da ake yi da ciki da falo, sai su ce musu suna da wani madubi a cikin ƙuryar ɗakin kenan, duk abin da kike yi ina ganin ki. Wannan ba idan za ta fita yawo ba kenan, in za ta je irin makaranta ko wata fita da ta zama dole, uwar za ta riƙa gaya mata irin wannan. Wata yarinya daga sanda ta fara al'ada, uwarta za ta gaya mata cewa daga yanzu ko ɗan yatsan ki ƙarami namiji ya riƙe ciki zaki. Kuma haka za su tashi sai sun kai irin shekara 20 ma, wasu ma sai sun yi aure suke gane ashe duk ƙarya ne wannan maganganun. Kawai ana yi ne don a tsoratar da su, tsoratar da su ake kullum, ana nuna musu cewa kar su yadda wata alaƙa su shiga tsakaninsu da namiji. To amma yanzu a wannan zamanin irin waɗannan wai su ne iyaye. Shin ta tashi ma daga gida ta je ta samu bawan Allah na hotel, ke a matsayin ki na uwa kina aikin me, kina ina, ina ubanta? To ta je wannan videos kuma duk wanda ya kalli videos ɗin sai dai idan guda ɗaya ka kalla. Videos kusan 10 da aka ce yarinyar nan ta yi suna nan suna yawo. Yana nunawa a cikin videos ɗin, ita ma ta ga ana bidiyon ko ba ta yi magana ba. To amma yau wannan yarinyar wai ba ta yi laifi ba, ba ta yi laifi ba, haka ake faɗa. Wannan fa tana ba ƴar wani kariya ne akan abin da ya faru, karewa take yi, tana rufe laifin babu kawai. To ina ƴaƴan wannan za su yi laifi? Sannan abu na biyu, akwai wani abu shi ma da ake kokawa da shi, maganar mutuwar aure. So da yawa zaka ji ana ta maganar auren mu, musamman Hausa Fulani, ana samun matsala, ana samun matsala kaza da kaza da kaza. Shi ma wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin irin waɗannan iyayen. Kai yanzu ka ji daga kalaman matan nan da irin abubuwan da take faɗa, kana tunanin cewa in ka auri ƴar wannan za ta taɓa yin laifi ne? Ba za ta yi laifi ba. Irin shi ne idan kuka samu matsala kai da yarinya, a maimakon yadda ake ɗauka a al'adance ya kamata a ce daga sanda ka auri yarinya, mahaifiyarta mahaifiyarka ce, mahaifiyarka mahaifiyarta ce, an zama ɗaya. Idan wani abu ya faru, babanka ko babanta zai iya zaunar da ku ya muku faɗa, mamanta ko mamanka za ta iya zaunar da ku duka ta muku faɗa, ba tare da ka nuna ɓangaranci ko goyon bayan ɗaya daga ciki ba. To amma a yanzu a zamanin nan, wallahi irin waɗannan iyayen ne zaka ga ka samu matsala da ƴarta, billahi lazi ba da ita zaka yi case ba, da uwar zaka yi, ba da ƴar zaka yi case ba. Uwar za ta saka ka a gaba, to kai ma naka ake yi, baka ga yarinya bace, kamar irin wannan kalaman da take faɗa. Yarinya kamar wannan, wai ka ji ba me take faɗa, wai ai karamar yarinya ce. Kaga kenan shekara ta 17 ko 18 ko 19, tunda karamar yarinya dai a irin yadda muka sani ai shine za a ce in aka ce karamar yarinya irin wannan shekarun ne. Zabgegiyar mata kamar wannan, wai kina ce wai karamar yarinya, karamar yarinya. So kaga haka suke yi, sai su dinga kare yaransu, yaransu ba za su yi laifi ba. Shi kuma Bahaushe dama yana cewa irin tarbiyya ta Bahaushe cewa ake yi, ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so shi kuma duniya ta ƙi shi. Duk wanda zai ɗauki irin wannan tsarin na kare ɗansa, duk abin da ɗansa ya ba laifi ba ne, to za ka ga cewa wani yaron ka dole duniya za ta ƙi shi, saboda zai addabi mutane, zai ta yin komai, duk abin da zai ga cewa ai kawai daidai ne. To abin ba wai abin da wannan yarinya ta yi ba ko abin da yake faruwa yanzu, ni ba ma shine problem ɗina ba. Wannan abin da ya faru ya riga ya faru, sai dai ai fatan Allah ya kiyaye gaba. Amma irin waɗannan mutanen da suke fitowa, mata masu shekaru, suna irin waɗannan maganganun, wallahi yana ƙara haska mana wasu matsaloli da muka rasa gane kansu, yanzu suna ƙara bayyana. Matsalar.